Wajen tsawon fuska kuma zuwa haɓa, nan ne ƙarshe. To sai zama sun ce an so saboda wannan hadisi a ƙara. Za ka ce musu ina za a ƙara? Ba san da za a ƙara ba. Amma shi Abu Huraira da ya faɗi maganar, shi yana ƙarawa. In ya zo ya wanke fuskar shi, sai ya shiga cikin wuyan shi duk sai shashafa haka. Shi ne ƙarawar da yake. Idan ya zo wanke hannun shi, madadin ya tsaya daidai inda Ƙur'ani da sunna asali suka faɗi, sai yakan ƙara har zuwa rabin cinya, wani lokaci har zuwa hammatar shi. Idan ya zo wanke ainihin wato ƙafar shi, sai ya wuce har zuwa rabin ƙwauri, wani lokaci har gwiwa. Duk wannan suna nan cikin Sahihi Muslim. Amma wata riwaya da ta zo cikin Sahihi Muslim sai ta bayyana gaskiyar yadda Abu Huraira shi kanshi ya ɗauki wannan abin da yake yi. Shi kanshi ya san cewa ba haka ne ya zo daga Annabi ba, amma da ya ga waɗannan hadisai na falala, ga su nan duk za mu karanta. Ina ƙare ina mana bayanan ne tun kan mu karanta. Sai ga to shi kenan, abin da zai bari ya ƙara don hasken shi ya ƙaru. Za ka zo ka ji wani hadisi da Annabi zai bayyana cewa adon musulmi a aljanna ko a lahira zai kai iya inda alwalar shi ta kai. To shine Abu Huraira yake yin adon, yake yin alwala har zuwa wuya. Wannan abin da Abu Huraira yake yi, ba malamin da ya taɓa cewa bid'a Abu Huraira yi. Daga cikin malamai wasu sun ɗauki fatawa Abu Huraira, amma mafiyancin malamai sun ce wannan abin ijtihadi ne, bai lazimci jama'a su ɗauka ba. Misali, Sayyidina Umar in ya zo alwala, bayan ya gama wanke fuskar shi sai ya ɗibo ruwa, sai ya ɗaga fuskar shi sama, sai ya zuba a idon shi na dama. Sai sake ɗibo ruwa, sai ɗaga fuskar shi sama, sai ya zuba a idon shi na hagu. Ba malamin da zai ce wannan sunna ce, amma kuma ba za a ce bid'a ba ce tunda Umar ne, sai a ce ijtihadi ne nashi, amma ba za a ɗauka ba. Wato an kuskurantar da wannan ijtihadin nashi kenan, abin da ake ce maka kenan. Amma ba a cewa bid'a, don bid'a mugun abu kenan da mutum ya da ganga. Amma wannan yana ganin wani abu ne daidai, sai zan ba daidai ba ne. Baihaqi ya ruwaito wannan a cikin Sunan Kubra, mujalladi na farko. Umar yana yin haka wajen alwala. Har wayo Baihaqi ya sake ruwaitowa daga Umar, in ya zo wankan janaba yana kwakula cibiyar shi, wanda an samu wasu daga cikin malaman fiqh sun ba da fatawa da wannan, cewa an zo wankan janaba mutum ya kwakulo cibiya. Umar ne yake, ba daga Annabi ba ne. Malamai sun kuskurantar da wannan aikin na Umar, shi yasa da yawa ba su ɗauka ba. Wasu kuma suka ce abin daidai ne, shi yasa wasu suka ɗauka. Amma ingantacce magana ba daidai ba ne. Haka wannan abin da Abu Huraira yake yi wajen alwala, ya wanke hannun shi har cinya hannu, har ya shiga cikin ainihin abin hammata da saman kafaɗa, ba daidai ba ne. Abin da yake daidai shine a tsaya alwala inda take. Kenan hadisin yana bayyana falalar ita alwalan ne, ba yana bayyana falalar wani ƙari da za a yi ba. Amma kamar yadda Abu Huraira muka bayyana, yana yi ne yana ganin yana son hasken shi ya ƙaru. Ya faɗi haka ne a daidai lokacin da wani almajiri nashi ya gan shi yana alwala a wani saman bene. Almajirin da ya zo ya ga Abu Huraira tun a wajen wanke fuska, ya wanke fuska ya taho yana ta shafar wuyan shi haka. Bai taɓa ganin malamin shi Abu Huraira yana wannan alwala ba, sai ya ja birki sai ya tsaya. Ya ga Abu Huraira ya zo wanke hannu, ya wanke har hammata. Da ya zo wanke kafa ya wanke har gwiwa. A ce, algafata malam, wannan alwala ba mu taɓa ganin kana yi ba. Sai ya ce, au, ai da na san kana nan da ban yi ba. Daga nan sai malamai suka gane, to ashe Abu Huraira ya san ijtihadi ne nashi na kanshi, shi yasa bai kallafa wa kowa yayi ba. Kuma da yake malami ne sai baye a cikin ɗaliban shi don kar su gani su ɗauka wannan sunna ce. Jama'a mun fahimta? To haka wannan hadisin jama'a yana bayyana falalar alwala ne. Amma shi Abu Huraira da kanshi ne sai ya ƙara wannan magana, don haka wannan hadisi Yana daga cikin kyakkyawan misalin hadisi da malamai suke kira mudrajul matni. Mudrajul matni shine ka ruwaito hadisi, a cikin hadisin sai ka ƙara wata magana wadda sai ta saje da hadisin ba tare da kai ka bambance ta ba, kuma ba ta iya bambantuwa da kanta sai ga ƙwararrun malamai. Kaga a nan Abu Huraira da ya gama ruwaitowa daga Annabi min athar wudu, bai yadda ya saba a sauran hadisai ba. Misali, akwai hadisi da ya zo cikin Sahih al-Bukhari, hadisin kullu mauludin yuladu ala al-fitra fa abuwahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi kama tantijul ko kama tuntijul bahimatu al-bahimatal jam'a fahal tahussuna fiha min jad'a. Thumma yaqulu Abu Hurairah radiyallahu anhu: اقرأوا إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لكلمات الله. Annabi ya ce kowane ɗa ana haihuwar shi ne salin alin, mutumin kirki mai lafiyayyen aƙida. Sai dai iyayen shi in aka yi rashin sa'a Yahuda ne su mai da shi ba Yahude, idan Kiristoci ne su mai da shi Kirista, idan Maguzawa ne su mai da shi ba Maguje. Sai Annabi ya ce kamar yadda tinkiya take haihuwar ɗanta, kai ka taɓa ganin wani ɗan tinkiya ya zo da tsagaggen kunne? Ka taɓa ganin wani ɗan agwagwa ya zo da tsagaggiyar ƙafa? To duk inda ka ga ɗan tinkiya da tsagaggen kunne ko agwagwa da tsagaggiyar ƙafa, to a nan duniyan ne da ta zo aka yi ko? To duk inda ka ga ɗa ya zama Kirista ko ya zama kafiri ko ya kangare, to shi dai Allah salin alin yayo shi, amma waɗanda suka haife shi ne suka gurɓata shi, kamar yadda ɗan tinkiya salin alin ya fito. To duk abin da ka gan shi tattare da shi ya same shi ne bayan haihuwa. To da Abu Huraira ya gama karanta wannan hadisin, sai mai riwaya da kanshi ya ce summa yaqulu Abu Huraira, sannan sai kuma Abu Huraira ya ce, sai karanto aya fitratan lahi allati fatara an-nasa alaiha, halitta Allah da Allah ya mutane akanta, la tabdila li khalqillah, babu abin da ke sauya halitta Allah. Yanzu kun ga wannan hadisin, magana Abu Huraira ta sha bamban da magana Annabi sallallahu alaihi wa sallam, nan haka la gumuda, babu wata matsala. Amma wannan hadisin Abu Huraira bai bambance ba, mai riwaya bai bambance ba, amma ƙwararrun masana gogaggu suna karanta sai suka gano cewa wannan san ba hadisin Annabi ba ne. Na daga cikin waɗanda suka haka akwai Imam Malik, da cikin waɗanda suka zo bayan su akwai Ibn Taymiyyah. Dan aka ga mai Izziya yake cewa wala tustahabbu italatul ghurrati, ba a so a ƙara wajen wanke fuska. To sannan dubi Ibn Taymiyyah, shi ko sai ya ce yo ta yaya za a yi ma wannan ƙarin ya zama magana Annabi ce bayan a larabce ma akwai bambanci? Ya ce dubi inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Yace kai da jin wannan magana ta ƙare, da jin faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wannan wata sabuwar magana ce wadda Ibn Taymiyyah ya ce in ka dubi larabcin ta yana karo da ta farkon, domin ta ya za a yi itala ghurra? Magana ita kanta akwai tufka da warwara. Ina ma da yayi kira ne zuwa ga italatu tahjil wajen kafa da aka ce a wanke ta zuwa idan sawu, sai ya zama a ce to a ƙara, amma fuska ne babu inda za a ƙara ta, domin farillan wankewa a alwala ta gama cinye ta gaba ɗaya. Amma kaga farillan wanke kafa a alwala bata cinye kafa gaba ɗaya ba, haka ta hannu. Duk waɗannan bayanan ku karanta su a cikin littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassul Wasila, wallafa Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, tare da tahqiqin Professor Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, Allah ya kare shi da lafiya. وروى مسلم ما ليتي روى مسلم عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتى المقبرة. Muslim ya ruwaito hadisi daga Abu Huraira cewa wata ran Annabi ya tafi makabarta, faqala, da ya je makabartar ga addu'ar da yi, don haka sai ku haddace.
Ga addu'ar shiga makabarta, ga kuma sallama shiga makabarta. Sallama ga waɗanda suke masu rai su ake cewa assalamu alaikum. Amma sallama ga waɗanda suke matattu ne a kwance cikin kaburbuka, sai aka ji annabi ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana. Manzo Allah ya ce amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku makwantai na mutane muminai. Dar makwanta, kabari, gida su ne makwancinsu, mutane ne muminai. Manzo Allah ya ce mu kuma in Allah ya so muna nan za mu riske ku. To sai annabi ya ce kai, na so a ce ‘yan uwanmu sun gan mu, na so a ce mun ga ‘yan uwanmu. Wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana, na so a ce mun ga ‘yan uwanmu, mu da ke rayuwa a yanzu na so a ce mun ga ‘yan uwanmu. Qalu awalasna ikhwanaka ya Rasulallah? Manzo Allah ya ce, manzo Allah kake cewa ka so a ce ka ga ‘yan uwa? Yo mu ba ‘yan uwanka ba ne? Qala antum ashabi, sai ya ce ku sahabbaina ne, ku almajiraina ne. Wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'du, ‘yan uwa, ‘yan uwanmu da nake cewa na so a ce mun gansu su ne waɗanda za su zo a bayanmu. Faƙalu kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du? Faƙalu kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du? To yanzu ranar kiyama da zaka gane su, to ta yaya zaka iya gane su tunda yanzu ai ba su zo ba sai daga baya za su zo? Ma'ana a kiyama za ku haɗu da su, to ya za ka yi ka gane su? Qalu kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya rasulullah? Waɗanda ba su zo ba yanzu, waɗanda za su zo daga baya cikin al'ummaka, ya za ka iya gane su ranar alkiyama ya manzon Allah? Faqala, sai manzon Allah ya ce ara'aita law anna rajulan lahu khailun, me kake gani a ce mutum yana da doki, ghurrun muhajjalatun, wannan doki sai ya zama yana da fari a goshin shi, yana da fari a ƙafafuwan shi da hannun shi, shi suke kira danda fari biyar, danda fari biyar, ga fari a goshin shi, ga fari a kafar shi ta dama da hagu, da haka zaka ga akwai dawakai masu haka, akan samu cikin wasu dabbobi ma haka. Annabi ya ce to ku kaddara mutum yana da doki irin wannan mai fari a goshi da kafa da hannun shi, baina zaharai khailin duhmun duhmin buhmin, tsakanin dawakan da suke baƙaƙe sitik, duhumin baƙi sitik, buhumin baƙin ya kai matuƙa, dawakai ne baƙaƙe sitik, babu sirki a jikinsu na fari ko haske ko kaɗan. Sai zama kana da doki ƙwaya ɗaya wanda yake dandafari biyar ne ya faɗo cikinsu. Ala ya arifu khailahu? Wannan mutum ba zai iya gane wannan dokin nashi ƙwaya ɗaya da ya shigo cikin waɗannan ba? Qalu bala ya rasulullah, sahabbai suka ce a zai iya ganewa. Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ce fa innahum ya'tuna, to lallai su waɗannan ƴan uwa namu za su zo ranar alkiyama wurran muhajjalina min alwudu, suna haske a fuskokinsu, suna haske a kafafuwansu da hannayensu saboda alwala da za su yi. Kun ji yadda annabi zai gane al'umman musulmi da muka zo a bayan ya rasu, ta hanyar alwala da muke yi haske zai juye mana, mana alwala za ta juye ta zama haske mana ranar alkiyama insha Allah. Wa ana faratuhum alal haud, manzo Allah ya ce zan rigaye su in je sai in tsaya a tafki na. Manzo Allah zai wuce sai je ya tsaya a tafki na haka duk wani al'umma annabi in ya zo sai wuce sai ya samu annabi a can. Ala manzo Allah ya ce sai dai kuma ku saurara fa ku ji, la yuzadanna rijalun an haudi, za a rinka kaɗe wasu mutane daga tafki na, in suka to sai a rinka kaɗa su, a rinka korarsu, ana korarsu, ana wartaka su, ku koma, ku koma. Kama yuzadul ba'iru dal, kamar yadda raƙumi da ya ɓata Baƙon raƙumi idan ya shigo cikin raƙumanka, sai ka rinka korar shi, kai ya shigo cikin raƙumanka, kana korar shi. To haka mala'iku za su rinka korar wasu mutane cikin al'umma annabi, ga sunan sun taho wurin tafkin shi. Unadihim, annabi ya ce ni kuma sai rinka kiransu, ina cewa ala halumma, ku taho nan, ku taho, ku taho. Fa yuqalu, sai a ce da ni, innahum qad baddalu ba'daka, bayanka sun sauya, sun kawo wani addini. Fa aqulu, manzon Allah ya ce sai in ce suhqan suhqan, nesa da su, nesa da su, kar ku basu su matso, ku yi nesa da su, ku ƙara kaɗa su. To daga nan kuma sai wuta kenan. Wannan hadisi sahihi ne, na nan a cikin Sahih Muslim lamba ta 249. Yanzu kun ga wannan hadisi yana nuna falala alwala ko? Cewar ranar alkiyama alwala za ta bayyana wa mumini haske ce, yadda har annabi zai iya bambance al'ummar shi daga haka. Thaniyan, babi na biyu ko kuma hadisi na biyu, malam ya ce alwudu'u hilyatul mu'min, alwala ado ce ga mumini, ado, alwala za ta zama ado ga mumini. Abin da ake nufi da wannan hilya din jama'a, kamar yadda kaga tela yana sirfani ga riga, a wuyan riga da hannun riga da kafan wando, kun san duk teloli suna yi ko? To haka alwala za ta zame wa mumini a ranar alkiyama. روى مسلم عن أبي هريرة قال سمعت خليلي صلى الله عليه وآله وسلم يقول. مسلم يا رويتو حديثي دقى صحابي أبو هريرة الله يقارى مش يردايتي تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء. Ado na mumini a ranar alkiyama zai kai duk inda alwala ta kai. Wannan hadisi sahihi ne, yana nan shine hadisi na 250 cikin Sahih Muslim. To kun ji hadisin da Abu Huraira ya kawo a lokacin da wancan almajiri na shi gan shi yana shafan wuyan shi da sauransu. Tunda annabi ya ce adam mumini zai kai ga ainihin wato duk inda alwala ta kai, to shine Abu Huraira yake jan alwalar shi ta kai waɗannan wurare. Ado har wuya, ado har kafa, har ƙwauri, har kaza. Ina fata an gane. Malamai suka ce duk wannan kuskure ne, domin akwai inda ado kuma in yi yawa ha sai ya buga. Ko kun fahimta jama'a? To ni kuma a babi na cracking joke nakan dubi Abu Huraira, dama mutumin ƙasar Yaman ne. Mutanen ƙasar Yaman kuma dama suna da dangantaka da Fulani. Haka Abdullahi Gwandu ya faɗi. To kaga ba Fulatani kuma kowa san yadda yake da san ajab ganan, ajab ganan, ajab ganan. Ina fata an gane, wallahu alam. Wannan cracking joke ne wa Abu Huraira. Abu Huraira yana son adan shi yafi na kowa. Sani ba ko kakan Fulani ne shi Abu Huraira, wallahu alam. To jama'a, kun dai ji wannan. Har wa yau Abu Huraira ya yi hujja da wani hadisi wanda hadisin yake bayyana cewa wuya yana daga cikin inda za a zuba sarƙar wuta ga 'yan wuta. Idhil aghlalu fi anaqihim. To da Abu Huraira ya zo sai yake ƙara hujja, ya ce saboda yana son Allah ya kare wuyan shi daga sarƙar wuta, shi yasa yake shafa. Tunda dai wuta ba za ta ci goshi ba, ba za ta ci fuska ba, to amma kuma akwai sarƙoƙin wuta da za a zuba a wuya, sai ce to shi ma wuyan kuma. Duk waɗannan ne fatoyi ne na Abu Huraira. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu falala ingantacciya. Jama'a, kun ji waɗannan babubuka da waɗannan hadisai waɗanda suke nuna mana falala alwala. Sai mun zo karatu na gaba insha Allahu ta'ala za mu ainihin tattauna dangane da sauran hadisai da malam ya kawo insha Allah. Ga takaitaccen bayani. Za mu rinka yin wannan karatun in Allah so duk ranakun Asabar da Lahadi. Duk ranakun Asabar da Lahadi ta watan Musulunci, bayan mun dawo hutun Alhamis da Juma'a na watan Musulunci da muke, wato Alhamis da Juma'a na ƙarshen watan Musulunci mukan yi hutu. To Asabar da Lahadi da za ta biyo baya, to za mu rinka yin wannan karatun insha Allah.
Kuma karatun za mu rinka yin shi ne so huɗu a kowane wata, amma dai wannan watan da yake farko ne za mu biyu ne kawai. Yanzu yau gashi mun yi, to gobe da safe za mu yi insha Allah. To amma daga wata mai zuwa, wannan watan da aka shiga kenan ƙarshen shi, to in muka yi da safe ƙarfe 8:30, ƙarfe 8 afuwan zuwa 9:30, sai kuma mu sake yi da la'asar madadin karatun Muslim ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 6. Shine abin da za a yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina sanar da malaman makaranta duk irin wannan Asabar da Lahadi ɗin, to sai su sanya za su tsara wa yaransu. Duk Asabar da Lahadi ɗin, madadin karatu da za su zo ƙarfe 8, to sai su rinka kai karatun ƙarfe 10 ko 11. Duk wannan dai kamar yadda ne ishara a wa'azin da muka yi jiya, kafin Allah ya taimake mu ne wajen gina wancan babban guri wanda shine asalin babbar cibiya tamu ta 'yan Darul Hadith. Nan din reshe ne. A can ne za mu samu babban ɗakin taro wanda a lokaci guda zai iya ɗaukar dubunnan mutane, maza da mata, yara da manya, insha Allah. To a wannan lokacin waɗannan yara za su sakata su wala insha Allah. Amma dai a yanzu muna ta yi musu cushe. To haka Bahaushe ya ce bikin magaji bai hana na magajiya. Suna da haƙƙi a makaranta, mu ma muna da haƙƙi a ita. To shi yasa abin ya zama mana sijalan, wata ran su ɗiba, wata ran mu ɗiba. Jama'a, nan ne za mu saurara. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya gyara tarbiyyar mu, Allah ya ɗora mu akan abin da yake daidai, Allah ya gafarta kurakuran mu, Allah ya ƙarfafe mu wajen aikata ta'a da biyayya. Na malam.
Wannan hadisi da aka karanta yanzu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka zo in ya ga al'umman shi yana cewa su taho, su suna koran su. Ina ma da kafin a je wajen sirati za a fara tantance masu sabo cikin musulmi ke.
Wallahu a'lam. Yana tambayan ne wannan hadisin da annabi zai rinka kora waɗannan al'umma kenan tun kafin wajen siradi ne. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Al'amarin kiyama ne, ban sani ba. Na'am.
Wajen sallama.
Na'am.
Idan aka je makabarta da sauransu.
Na'am.
Malam, cewa da ake wa alaikum salam, misali wajen mutum ya yi mutum sallama, shi ya kamata haka ko sai wa alaikum salam ko da mutum ɗaya ne?
Ban gane ba.
Misali, idan mutum ɗaya ne za a yi mai sallama ko zai amsa sallama, zai iya amfani da wannan na mutum ɗaya kuma ya ce wa alaikum salam ko assalamu alaikum.
Eh, haka ne, a wajen sallama mutum ɗaya ya tabbata, amma ba na makabarta ba. Ka zo ka ce mutum assalamu alaika, shi kuma ya ce wa alaikas salam. An samu hadisai sun tabbatar da haka, suna nan, Bukhari ya ruwaito su a cikin littafin Al'adabul Mufrad. Amma a wajen makabarta kun ji lafazin da aka samu, sai mu tsaya akan haka. Jama'a, za mu saurara a nan. Na'am, na malaka. Wa alaikum salam.
Malam, kaman wajen aiki na sadakar jariya.
Na'am.
To wasu kamar yadda ake gina masallaci misali.
Na'am.
Za ka ga akwai bayi kuma.
Na'am.
Sai ka ga suna ganin bai kamata su sa kuɗin su inda ake gina bayi ba.
Na'am.
Don wasu kila suna su sponsorin gina bayi maimakon ƙwaryen masallaci. Sai suna ganin bari dai su sa kuɗin su cikin masallacin ba bayin ba. To duk ba dai abu.
Wannan kuskuren fahimta ne. Wannan kuskuren ne a wurin wani na fara jin shi. Shi zai ainihin wato ba da kuɗi a gina masallaci ne, sai aka ce za a gina azuzuwa, sai ce a'a, shi ba abin da ya haɗa shi da aji, shi masallaci ya ce. Masallaci, ban ɗaki da duk abin da yake haɗa da masallaci, masallaci ne, ba su da bambanci. Saboda masallaci in aka gina shi ba wurin da za a yi alwala, ba wurin da za a yi fitsari ko kashi ko wanka. Ka gaya min nan da alwala ta karye ya za a yi? So convenience, wato samun wurin natsuwa, ai ba abu ne wanda ya gaza muhimmancin masallacin ba. Kar mu manta, saboda muhimmancin ka shiga sallah a natse aka ce kar ma ka shiga, ko kuma baka da sallah ma an kai kana mammatse kashi ko fitsari. To haka nan Yunwa, haka nan bacci. Ashe ya kamata a samar da waɗannan wuraren a masallaci. Ina ne za ka ci abinci? Ina ne in ka gaji za ka je ka kwanta ka huta? Ina ne za ka yi fitsari? Ina ne za ka yi kashi? Ina ne wurin jiya marasa lafiya, asibiti? Ina ne shaguna suke inda za a yi siyayya? Duk waɗannan abubuwan sun ɗauki ma'anar masallaci. A cikin karatuttukanmu na fiqh sira duk na tsaya na tattauna mana waɗannan abubuwa. Yana daga cikin kuskuren da aka yi galibi da aka ce masallaci din, sai ga masallacin ake ginawa. So da dama za ka ga an gina masallaci, ba za a ware wurin tsuguno ba da wurin alwala da makamantan, sai mutum ya ga shi masallaci ya gina. To wannan fatawar ma da ka fara kawowa ita ce mafi kuskure. Mutum ya ce shi zai gina masallaci ne amma ban da bayi, ko kuma ya zo ya samu an gama ginin masallaci ya rage ginin bayi, ya ce shi ba zai sa kuɗin shi a ginin bayi ba. Ai wannan bayin ba na masallaci ba, ko na kasuwa ya shiga cikin sadaka jariya, ko bayin kasuwa ya shiga cikin sadaka jariya. Domin abin da ake neman mutane su fahimta da sadaka jariya, wani abu da za ka yi mutane su rinka amfana, sai ka ce ka yi saboda Allah, haka buƙatar komai. Saboda haka sai ka je tsakiyar kasuwa, sai ka samu wani wuri, sai ka yi wa 'yan kasuwa bayi, sai ka ce ka yi musu saboda Allah, ya zama sadaka jariya. Balle a masallaci. Mun kawo magana kwalbati. To me haɗa kwalbati da masallaci haka ne? Kwalbati, mutane za su yi kwalbati da za a ringa tsallakawa, za ka iya sadaka jariya. Sannan ka je ka samu mutane, ka je ka yi musu rijiya. Cikin malaman musulunci akwai waɗanda suka ce na daga cikin sadaka jariya ka je daji ka gyara wa dabbobi da ke shan ruwa wurin shan ruwansu, shi ma sadaka jariya ce, saboda Annabi ya ce duk wata dabba da take da hanta in ka shayar da ita kana da lada. Suka ce waɗannan dabbobin sai ka je ka gyara musu, ko kuma sai ka fahimci waɗannan ƙananan dabbobi in sun zo shan ruwa manyan suna zalunta su a nan, sai ka je ka samu wani wuri sai ka haƙa shi, in damuna ta ruwa ya taru shi kenan ya zama gulbi daga nan. Malamai duk sun ƙididdige wannan a matsayin sadaka jariya. Sannan dubi hadisin mataccen da ta shiga rijiya ta sha ruwa, ta fito ta ga kare na cin ƙasa saboda ƙishirwa, ta koma ta ɗibo ruwa a takalminta ta bashi, karuwa ce, Allah ya gafarta mata. Shi kuma kare ne. Ka dubi dukansu 'yan banza ne, dukansu karuwa, kare, amma sai Allah bai kalle ta a karuwa ba, Allah bai kalle shi a kare ba, sai ya kalle ta a mai jin kai, sai ya kalli kare a mai buƙatar ta taimako. Da Allah ya dube su ta haka sai ya gafarta mata. Kun fahimci adalcin Allah? Wato karuwa ce, da sai Allah ya ce karuwa banza, karuwa wofi, wannan ma da kika yi laifi ne tunda baki tuba daga karuwancinki ba. Amma sai Allah ya dube ta, a'a, mai jin kai ce yanzu. To Annabi ya ba da labarin karuwa ce don ka gane falalar aikin alheri. Ko kai mutumin banza ne, ana kiranka ka bar halin banzar. To amma notwithstanding, baka bar halin banzan ba, kada kuma wannan ya hana ka yin aikin alheri. Kar ka ɗauka kai ɗan iska ne, ka ji an ce hayya ala sala, hayya ala sala, ka ce ustaz, a lokacin sallah ya ku tashi ku tafi. Kai kwantin da ka ɗauka kai ɗan iska ne, a'a, kai ma tashi ka taho sallah. Wancan kuma iskancin kana nan kana ƙoƙari kana fatan Allah ya shiryar da kai. Allah ya taimaka. Ku yi haƙuri jama'a, yana daga uzurin da zan bayar. Duk Asabar Lahadi ɗin nan za mu rinka tsayawa a lokacin da muka abin nan. Dan yanzu ɗin nan jama'a ina da lacca ƙarfe 10 a ABU. Subhanakallahumma. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Asabar ce da ta daidai da 1 ga watan Rabi'in Sani, hijira na da shekara 1435, Daidai da 1 ga watan Fabrairu shekara ta 2014. Wannan shine kasan na 172 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sahihi Muslim, wallafar al'imamu Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Idan jama'a ba su manta ba, muna cikin Kitabul Iman, wato matattarar da al'imamu Muslim yake taro mana hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama dangane da imani, yana fassara mana shi, yana faɗa mana nau'uka da rassan imani, abubuwan da ke warware imani da kuma abubuwan da ke ƙara imani da abubuwan da suke raunata shi ko su rage shi. To sa'an nan yana kawo mana hadisai har wayo waɗanda suke bayyana falala daga cikin falalolin imani, a inda muke ƙarƙashin babu bayani adna ahlil jannati manzilatan fiha, babin da ke bayanin daga cikin 'yan aljanna wane ne ya fi kowa ƙaramar daraja a cikin aljanna. Al'imam Muslim ya kawo mana hadisai waɗanda daga cikin waɗannan hadisan mun ji wani hadisi wanda yana tabbatar da wanda daga cikin 'yan aljanna ya fi kowa ƙasan matsayi. Sannan kuma hadisin ya tabbatar mana da cewa za a samu wasu muminai da suka rasu da zunubai, ba su tuba ba kuma Allah bai nufe su da rahama ba, in suka shiga cikin wuta Allah Maɗaukakin sarki zai cece su saboda imaninsu shi da kanshi, ko ya sa mala'iku ko salihai ko annabawa su cece su. Hadisin ƙarshe da muka kwana a kai hadisi ne wanda yake ɗauke da matsaloli masu yawa waɗanda suka shafi aƙida da manhajin karantar da aƙida da kuma manhajin yaɗa ta, da kuma bayani akan wasu bidi'o'i da irin tafarkin da ake bi wajen raddin waɗannan bidi'o'in. Wannan hadisin shine hadisin al-Imamu Hajjaj ibn Sha'ir wanda Muslim ya ruwaito shi a lamba ta ainihin wato 480. Haka yake anaku? Anaku 472. Dama mun tattauna tun a muƙaddimar littafin game da lambobi na Fu'adu Abdulbaki wanda Malam Muhammad Ali Adam ya tattauna a kansu. Wannan hadisin ya samo shi ta hanyar malamin shi, shi al-Imam Muslim, al-Imam Hajjaj ibn Yusuf, wanda ya fi shahara da Hajjaj ibn Sha'ir. Shi ko ya karɓo hadisi ne daga al-Imam al-Fadl ibn Dukain. Fadl ibn Dukain shi ko ya karɓo hadisin daga al-Imam Abi Asim, wato Muhammad ibn Ayyub. Shi ko yake cewa malamin shi mai suna Yazidu al-Faqir, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ba shi labarin cewa wani ra'ayi daga cikin ra'ayin Khawarijawa ya burge shi. Mun bayyana Khawarijawa wasu mutane ne waɗanda suka fara bayyana tun Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana da rai, sai dai ƙarfin bayyanarsu ya fi daga lokacin ƙarshen Sayyidina Uthman zuwa har zamanin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. A inda su suka je suka azazzalo wuta da fitina wadda aka kashe Sayyidina Uthman a ƙarƙashinta, suka zo suka ci gaba da azazzala wuta wadda a ƙarƙashinta ta ci Sayyidina Ali da sauran wasu manyan malaman sahabbai. Babbar aƙidar su shine suna ganin duk mutumin da ya saba wa Allah, to wannan mutum ya halatta iya kafirta shi, ko da saban Allah bai kai ga kafirci ba. To ba kafirta shi kadai ba, har da hukunta lazimta kafirta shi din cewa to tunda ya kafirta to ya yarda, dan haka ya halatta a kashe shi. Sannan ya halatta a halatta dukiyar shi da duk wani abu nashi a matsayin kafiri. Waɗannan su ne khawarijawa ta wani ɓangaren. Ta wani ɓangaren suna halatta tawaye ga khulafa'u, shugabanni na ainihin musulmi, An kira su khawarijawa saboda wannan al-khuruju ala al-a'immatil islam ko ala a'immatil islam, ko kuma al-khuruj ala al-jama'atil islamiyya. Al'umman musulmi suna zaune, khawarijawa suna iya kafirta su, su afka musu, su ta halatta jinanansu. Waɗannan su ne khawarijawa. Idan aka dube su a irin waɗannan zamunan, khawarijawa aƙida su ta yayyadu kuma ta bazu a fannoni da dama daga cikin nau'ukan ƙungiyoyin matasa a wannan zamani. To a wannan zamani wannan mutum mai suna Yazidu Alfaƙir ya ce, a matsayin shi na matashi, ustazu mai neman ilimi, sai wasu ra'ayoyi na khawarijawa suka burge shi. Sai je shiga cikinsu, suka ƙudurta cewa za su kai hari cikin wasu garuruka, su je su karkashe mutane, su ƙona kasuwanni, su jefa bama-bamai ga wasu wurare. Suka tafi cikin taron jama'a waɗanda yake daga 10 zuwa 40. Amma sai suka ce bari abin da za su je, bari su je su yi aikin hajji tukuna. In suka gama aikin hajji to sai su zo sai su afkawa mutane. Da suka taso sai suka biyo ta Madina, sai suka yi kacibis da wani babban malamin hadisi cikin malaman hadisi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sahabi Jabiru dan Abdullahi, Allah ya ƙara mishi yarda. Ya tara mutane a masallacin manzon Allah yana karantar da su, yana jingine da wata dirka daga cikin dirkokin masallacin. Da wa'azi ya wa'azi, har wa'azi ya kawo bayanin wasu musulmi waɗanda za su samu kansu a wutar jahannama saboda wasu saɓon Allah. A cikin wa'azin shi kuma ya bayyana cewa waɗannan musulmin daga baya Allah Maɗaukakin sarki zai cire su bayan ya azabtar da su da gwargwadon zunubansu, saboda zunuban ba su kai shirka ba. Wannan mutum mai suna Yazid ya ce ya zauna yana cikin sauraron wa'azin nan, sai ya ji to wannan ya yi karo da irin ra'ayoyin da su aka gina su aka yi na khawarijawa, cewa mai zunubi in ya shiga wuta zai zauna a cikin ta dindindin don ya zama kafiri. To sai kuma ya ji wannan sahabi yana cewa za a cire irin waɗannan muminai daga wuta da gwargwadon azabar da aka yi musu. Sai ce, haba malam, ka lura da irin waɗannan hadisai da kake jawowa. Waɗannan hadisan sun saba wa Ƙur'ani, domin Ƙur'ani cewa yake innaka man tudkhilun nara, innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. Ya Allah, duk wanda ka shigar da shi wuta ka kaskantar da shi. To kuma ka'ida qur'aniya tana cewa wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim, wanda duk Allah ya wulaƙanta shi babu wani wanda zai karrama shi. To yanzu malam, mutumin da Allah ya kai shi wuta kuma ka ce Allah ya wulaƙanta shi ya kaskanta shi, kuma ka ce wai zai fito? Wannan hadisi naka ya saba wa ayar Qur'ani, dan haka ba za a ɗauki hadisin ka ba, aya za a ɗauka. Ya ci gaba da cewa kuma malam Jabir, ka tsaya fa ka ji. Allah yana cewa kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Yan wuta duk sanda suka yi yunkurin fita daga wuta sai a sake komar da su. To yanzu malam, waɗanne irin hadisai ne waɗannan zaka rinka wa mutane wa'azi da su bayan sun saba wa aya Alqur'ani? Jabir ya ce kai eh natsu, ka iya karatun Qur'ani? Ya ce ƙwarai. Ka kuma sauke Qur'ani gaba ɗaya? Ya ce ƙwarai. Ka kai inda Allah yake bayanin cewa annabi yana da wani matsayi abin yabawa da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa zai tashe shi akan wannan matsayi a ranar alkiyama? Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Karatunka ya kai wannan wuri da Allah ya ce wa annabi da daddare ya tashi rinka yin nafilfili, rinka yin salloli, Allah zai tashe shi wani matsayi abin yabo wanda sai kowa ya yaba mishi. Ka kai wannan wurin? Yace ƙwarai. Yace to wannan matsayin abin yabawa shine matsayin da Allah zai baiwa annabi ya shiga gidan wuta ya je rinka fito da musulmi waɗanda tsautsayin zunubai suka kai su. To me zaka ce? Ai wannan ma aya ce ta Alqur'ani. Jabir wannan irin tattaunawa ce tattaunawa ya tsaya ya fayyace wannan matashi a tsanaki, Har wannan matashi ya fahimci ashe waɗannan ayoyin ayoyi ne da suka sauka akan kafirai. Kafirai ne Allah maɗaukakin sarki yake cewa wanda duk Allah maɗaukakin sarki ka shigar da shi wuta to ka gama kaskanta shi, don haka da kafirai Allah yake. Sannan duk lokacin da suka yi ƙoƙarin fitowa daga wuta sai a mayar da su. Jabir ya ce karanto kafin wannan ayar, sannan karanta ayoyin da suka zo bayanta. Bayan da wannan matashi ya ji wannan wa'azi da wannan jawabi, sai hankalin shi ya kwanta. Shi yanzu ya fahimta ashe abin da suke akai kuskure ne. Musulmi baya kafirta sai in kafirci yayi, kuma kafircin ma yana da sharuɗa da ƙa'idoji kafin a rattaba mishi shi, don asali yanzu shi musulmi ne. To ba a kafirtar da musulmi sai da dalili na kafirta shi, balle halatta jinin shi da dukiyar shi. To amma ya zai yi da sauran abokan shi waɗanda ƙungiyar su ɗaya? Sai je ya same su. Da ya same su ya ce to ni fa gaskiya na gamsu da wannan wa'azin. Suka ce ka gamsu? Ya ce ya gamsu. Ashe akan kuskure muke, ba daidai muke ba. Sai ce kuna ganin wannan dattijon, don a lokacin Jabir ya zama dattijo ne, wannan dattijon zai wa manzon Allah ƙarya? Suka ce a'a. Ya ce to kun ga wannan ra'ayin mu bashi, domin waɗannan su ne almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abin duk da suke akai shine manzon Allah yake akai. Kuma sannan kun ga wannan malamin ya nuna mana yadda ake fahimta Qur'ani. Ashe ba a ciro aya ƙwaya ɗaya a tsakiyar ayoyi, sai an ɗibo ayoyin da ke kafinta da ayoyin da ke bayanta a haɗa a fassara. Sau da haka ni dai na tuba. Sai suka ce su ma sun tuba. Sai rage saura ƙwaya ɗaya, shi ya taurin kai, ya ce shi yana nan akan wannan aƙidar. Haka abu ya faru kuwa, ya zama cikin waɗannan khawarijawa waɗanda suka je suka fito suka buga da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai suka kashe su. Mun ji irin wannan ainihin ya faru ga Sayyidina Jabir, Allah ya ƙara mishi yarda, da wani matashi ma mai suna Talq ɗan Habib. Kamar yadda irin haka ma ta faru ga wani matashin mai suna ainihin wato Amr ɗan Dinar. To duk irin waɗannan abubuwan da na tattara su shine sai na tsaya, in ba ku manta ba a karatun da ya gabata. Na ce waɗannan irin tunaninnukan suna tasowa matasa ne masu kishin addini. Su kuma sai su samu matasa waɗanda asali ba kishin addini ne suke da shi ba, sai dai suna cikin wasu damuwa na rayuwa ko wasu matsaloli na wasu halaye da suka samu kansu, sai su ta yaɗa irin waɗannan ra'ayoyin. Mecece mafita? Mafita ita ce abin da Annabi da sahabbai suke a kai, shine manhajin salaf wanda shi muke kira zuwa gare shi. A yi haƙuri waɗannan matasan a zaunar da su, a yi musu nasiha, a gabatar musu da dalilai, sannan a ba su lokaci su je su yi nazari, a dawo a zo a zauna da su. Domin waɗannan matasan in muka nuna musu kuskurensu, muka nuna musu daidai, suka gane gaskiyarmu a kan abin da muke faɗi ba 'yan son zuciya ba ne, za su bi domin suna neman gaskiya ne. Sannan ya zama kai kanka malami kana da fiƙa da kanka, kai kanka ka amintu da kanka cewa da gaske kake yi, kai ɗin ya zama ba mashirmanci ba ne. Na bayyana mana cewa wannan irin da'awar daga ƙasar Masar ta fara shigowa a wannan zamanin da muke ciki, a wannan zamanin da muke ciki. Daga ƙasar Masar ta kaɗo ta yo Sudan, daga Sudan ta buga ta Algeria, Somalia, Mauritania, daga nan kuma ta sauka ainihin a wannan yammacin namu na Afirka, ƙasashen Najeriya da ƙasashen Senegal. In ka tafi ɓangaren Asiya kuma da makamantansu, da Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Indonesia da ƙasashen Pakistan da ƙasashe irin su Saudi Arabia da ƙasashen Yaman, waɗannan irin tunanin sun yi yawa a cikinsu. Malaman Ahlus Sunna salafiyuna su suka fi kowa cin wahalar ita wannan matsalar a duk inda ta bayyana tun daga zamanin sahabbai. Na haka sahabbai su suka fi kowa cin wahalarta, saboda Addinin da sahabbai suke a kai addini ne wanda yake tsakanin zaƙewa da kuma gazawa. Zaƙewa ita ce ɗaukar ra'ayi irin na waɗannan Khawarij ko Boko Haram. Gazawa shine ɗaukar ra'ayoyi irin na malaman da ake gani da yawa daga cikinsu a yau a duniyarmu da kuma hukumomi da kuma dattawa. Shine a matsayinka na malami abin da ya kamata ka yi ba kai ba, a matsayinka na mai mulki abin da ya kamata kai ba kai ba, a matsayinku na dattawa abin da ya dace ku yi ba ku yi ba. Wannan ita ake kira gazawa. To manhaji na Ahlus sunna shine ba a gazawa. Shi yasa kaga Jabir ya tsayu da karantarwa. Sannan in kuskure ya faru ba a yin shiru, manhajin radd. Ya ake raddi? Raddin ba da ashar ake ba, ba da zagi ake ba, ayoyi ake kawowa, hadisai ake kawowa, a fassara su a ilimi, a zaunar da matasan nan a fahimtar da su, saboda ɗalibanmu ne, ƙannanmu ne, ‘ya'yanmu ne, ‘yan uwanmu ne. Idan muka bar su a cikin wannan kuskuren, ranar lahira Allah zai tuhumce mu. Sannan a nan duniya za mu ɗanɗani wannan sharrin wanda zai yaɗu ta hanyarsu. To amma abin takaici, kamar yadda na faɗi, da su waɗannan matasan da muke tsaka-tsakinsu da kuma waɗanda suke yaƙa kai tsaye su ne gwamnatoci masu zalunci da malaman bid'a da sauransu, dukkansu sai suka tare suna zargin irinmu. Allahu akbar. Yadda suke kafirtar da malaman sahabbai, suna zagin su, suna kashe su, haka kuma a wannan lokaci gwamnatocin waɗannan zamunan suka rinka fama da ɗora zargi da tuhuma akan waɗannan malamai na sahabbai. Haka a waɗannan zamunan, mu Ahlus sunna salafiyuna mu ne waɗanda muka fi kowa fuskantar matsaloli tare da 'yan Boko Haram. Mu Ahlus sunna salafiyuna mu ne muka fi kowa tunkarar matsala da zargi da wulaƙanci tare da gwamnatoci na zalunci da sarakunan gargajiya da malaman bid'a. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ka saurari karatuna da ya gabata a cikin wannan jeren giyar karatun Sahihi Muslim. A lokacin da wannan fitina ta kunno ƙasar nan, a sirrance babu irin ƙoƙari da ƙwazo wanda ba mu ba domin danne ta, har al'amari ya kai a bayyane, har muka fara fitowa muna yin public lectures, muna tara jama'a muna gabatar da laccoci. Tafiya ta tafiya har muka ainihin fito gidajen rediyoyi da kafofin yada bayanai na zamani da intanet da makamantansu, muka ci gaba da ainihin ta bayanai ire-iren waɗannan. Daga ƙarshe ba abin da wannan ya ƙare mu da shi sai ƙarin baƙin jini da ƙarin zargi da wulaƙanci da kuma kashe da dama daga cikinmu da 'yan Boko Haram suka yi, da ɗaure da dama daga cikinmu da gwamnatocin Najeriya suka yi. Kamar yadda na kawo bayani a makon da ya gabata, wallahi ba gwamnatin Najeriya ba, har gwamnatin Amerika ba za ta iya faɗa da 'yan Boko Haram ba, balle 'yan Alƙa'ida. Su da kansu masu iliminsu sun san haka. Wani rahoto wanda tashar Amerika ta yada yana nan akan website ɗinsu a yau kwana 3 da suka wuce, yana nan akan wani rahoton hari da aka kai wasu ƙauyuka kusa da garin Madagali a jihar Adamawa. An ɗauko wani ƙwararren masani akan harkar security ya tabbatar da wannan maganar. Ba a yaƙar ta'addanci da ta'addanci, amma ana yaƙar ta'addanci ne da hikima da ilimi. A ƙarƙashin wannan, har yanzu muna nan akan bakanmu mu Ahlus sunna waɗanda muke jin bin manhajin salaf. Kamar yadda ɗaya daga cikinmu ya faɗi, shine marigayi Dattijo Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya haskaka mishi cikin kabarin shi, cewa fitina ce wadda mu ba fata muke a batta sai ta ci ta cinye, yadda yake ba za a iya kashe ta da garwar ruwa guda ba, sai an sa tankunan ruwa kuma ba su yi maganinta ba. Duk lokacin da aka buga bom, za ka ga 'yan fire brigade sun zo ana ta Amfani da tankunan ruwa kamar yadda marigayi Malam Ja'afar ya faɗi, amma ba sa iya kashe wannan wutar, balle ita fitinar. Hakika, kamar yadda na kawo muku, tashar Channel News, tashar Channel TV News da ke Lagos, ta yi capturing tsohon shugaban jami'an tsaro na ƙasar nan, Azazi. Azazi ya ambata cewa hakika sojojin Najeriya da jami'an tsaron Najeriya ba za su iya da wannan harkar ba, domin suna tunkarar wasu mutane ne waɗanda an horar da su a fagen daga, a daidai lokacin da da yawa daga cikin jami'anmu waɗanda aka horar da su ma in a fagen daga ne wasu sun manta horon, ba don komi ba saboda an daɗe ana zaune lafiya a ƙasar. Don haka dole yanzu aka tayar da ƙoƙarin rehearsals, ya za a motsa jinin jami'an tsaron. To amma babban abu shine da yawa daga cikin waɗanda ake gani jami'an ne sun rasa ethics na yadda za a mu'amalanci talakawa waɗanda innocently su suka fi yawa. Waɗanda suke waɗannan abubuwan a cikin talakawan 'yan kaɗan ne. To amma aka zo, mafi sauƙin abin da za a yi wa innocent citizen shine a yi harassing ɗinsu, a razana su, a firgita su, a tayar musu da hankali. In ba a ci mutuncinsu ba, haka siddan ba su ji ba, ba su gani ba. Idan ba ku manta ba, na bayyana lokacin da fitinan nan ta taso ƙasar Masar a irin yadda al'amarin ya zama. Gashi nan har yau ƙasar Masar ba ta zauna lafiya ba sakamakon wannan fitinar. In muka koma ƙasashe irin su Somalia da Algeria, har yau ba su zauna lafiya ba. Amma ƙasashe irin ƙasashen Saudi Arabia, da yake malamai masu bin manhajin salaf suna da yawa a cikin ƙasar, da suka bi irin waɗannan techniques, waɗannan intelligence strategies, sai Allah ya kwantar da fitinar. In ba haka ba, wannan fitinar ta yi yawa a cikin Saudi Arabia, a garin Makka da Madina da ƙasar Riyadh, ta yaɗu ta kewaye cikin matasa. Amma kamar yadda muka faɗi, malamai suka yi ta rubuce-rubuce. In ba ku manta ba, akwai wani littafi da na zo muku da shi, Professor Khalid Al-Ambari ya rubuta shi, ɗan ƙaramin littafi na muka kawo shi, Iqra masiraka qabla an tufajjir, ka karanta makomarka tun kafin ka buga bom ka fashe ɗin, karanta tukuna. Waɗannan littafan suka yi ta rubutawa, suka yi ta tara ɗaliban nan da matasan nan, aka yi ta musu nasihohi. Manyan malamanmu na duniya irin su Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani da su Bin Baz da su Uthaymin da makamantansu suka rinka zama da matasan nan, ana ba su damar su yi tambaya, su yi ƙalubale, su faɗi zargin da suke mana mu malamansu, su faɗi zargin da suke hukumomi da talakawan gari, a ba su amsa. Abin da ya kamata kenan. Saboda haka mu malaman Najeriya, mu ne kaɗai da ikon Allah na Ahlus Sunna da muke bin tafarkin salaf, mu ne kawai cikin lumana da nasiha da ilimi da muka gada daga manzon Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mu ne kaɗai za mu iya maganin wannan fitinar. Amma ba abin da jami'an tsaro da gwamnatocin nan za su ƙara, sai dai su ƙara rikita mana al'amari, su ci amananmu, su ƙara tunzura yaran nan. Babu abin da za su iya da ya wuce wannan. Shine abin da muke gani. Duk lokacin da ka ji an ce an yi maganin matsalar, ƙarya ne. Na kawo muku abu mai sauƙi wanda yake kowa ya kamata ya je nazari da shi. Matar shugaban ƙasa ta fito ta ce tunda 2014 ta kama, ita yanzu sunanta Mama Peace, maman zaman lafiya. Ta ce no more Boko Haram 2014. Amma wannan abin gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne. Da kansu sai gashi sun fito suna tabbatar da cewa jiha irin ta Maiduguri, Borno State, da jihar Yobe da jihar Adamawa, waɗannan jihohin har yanzu suna nan ƙarƙashin dokar ta ɓaci, kuma zaɓe ba zai iya yiwuwa a waɗannan jihohin ba saboda babu zaman lafiya. Wannan Faɗuwa ce ga gwamnati, kuma yana tabbatar da gazawa ga gwamnati. Domin idan gwamnati ta cika, ba za ta ce muku kar ku yi wannan taron ba saboda ana ganin akwai matsala, sai gwamnati ta ce ku ci gaba da taron ku. An fahimta jama'a? Akwai shekarar da waɗannan yaran muna wurin aikin hajji suka zo suka ce za su jefa bom a dutsen Arafa, za su jefa bom a kaza, za su jefa bom har gidan rediyon Saudi Arabia. Ni na shiga, na yi magana da Larabci, na yi magana da Turanci, na yi magana da Hausa. Muka yi musu nasihohi. Su kuma gwamnatoci aka ba su shawara ya za su. Ita kuma gwamnati ta ce ba abin da zai sa ta alerting jama'a cewa bana akwai matsala, ba za a yi aikin hajji ba, ba za a yi Arfa ba. Gwamnati ko kaɗan ma bata saki wannan sanarwar ba. Jama'a suka ci gaba. Gwamnati ta san yaya ta iya managing abin through the intelligence security strategy, ta hanyar tsari na tsaro da ilimi. An fahimta? Ba wai bindiga ba, bindiga tana ƙara ruɗa al'amari ne. Jama'a, kuna fahimtar wannan? A yau babu wannan matsala a ƙasar Saudi Arabia, Allah ya maganinta. Amma na son ka gane, idan da inda wannan matsalar ta fi dacewa ta yi katutu ta zama cikas, to ba ƙasa irin ƙasar Saudi Arabia. Saboda dalili guda ɗaya: dazuzzuka da ƙungurmin duwatsu da mafaka tana da yawa a Saudi Arabia wadda babu ita ko a ƙasar Nijar. Amma duk wanda ya wani ta'addanci, ƙarfe 9 na safe, kafin ƙarfe 2 na azahar an je an samo shi. Saboda mai addu'a, ɗaukar matakin da ya dace, gaskiya a cikin abin da ake faɗa wa talakawa, sannan kuma da bibiyar shawarwarin malamai na sunna. Yanzu yana daga cikin ɓarna wadda jami'an tsaron ƙasar nan suke yi, ita ce duk wanda aka gani da ɗagaggen wando da gemu, to shi ake maiwa suspect. Wannan abun ya kamata a ce time ya yi determining ma wannan tunanin is wrong, amma sai zama har yanzu wane yana tafe a cikin mota, ya sa music yana rawa da kitso a kan shi, in ya zo checkpoint sai a bar shi ya wuce. Maiwa bindigogi ne a baya, shine wanda ake nema. Wane ustazu ya zo wucewa da gemu da kira'a a motar shi, shi kuma sai a ce yayi parking, yayi parking, sai a yi harassing ɗin shi, shi ake suspecting. Mai bindiga kuma ya wuce. Kun ga babu ilimi a cikin harka. Saboda haka waɗannan irin fitintunun, jama'a, abin da muke roƙon Allah, Allah ya tsare mu daga gare su, kuma kada Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna wa musulmi su a karo na gaba. Amma zan cike duk waɗannan bayanan nawa da tattauna wannan mas'alar ta hanyar bayyana menene ya kawo wannan fitina ta Boko Haram. Matsalar ta wayi gari, kowa da yana ganin bata shafe shi ba, bata shafi jihar shi ba, yanzu ta shafi kowa, ba wai a ɓangaren ƙasa kaza ba, a duk ƙasar, ba a ɓangaren ƙasar ba, a duk yankin Afirka ta Yamma har zuwa Afirkan gaba ɗaya, har zuwa dukkan ɓangarori na duniya. Don yanzu ba ƙasar Amerika ba, ko ƙasar Saudi Arabia, kai ɗan Najeriya, kallon da ake maka, jami'an tsaron Saudiya kallon da suke maka kallon tuhuma ne. Da zaran an ganka tare da suna da irinka wanda ya fi ka gemu mai tsawo, suna da irinka wanda ya fi ka ɗage wando, wanda ya fi ka kama da ustazai, amma da an ganka tun daga airport sai ga ane maka shegantaka. Mafi Boko Haram, mafi Boko Haram, wai ba Boko Haram dai ko ba Boko Haram, khalas, shikenan, khalas, khush kida. Izgilanci. To me ya kawo wannan? Menene ya ƙara damalmala al'amarin da aka shiga? Domin da matsalar ta taso ne a ƙwaryar wani wuri, amma menene ya mai da ita ta zama matsalar yanki, ta zama ta ƙasa gaba ɗaya, Ta zama mas'ala ta sashin Afirka, sai ta waye gari ta zama mas'ala ta duk duniya gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Gabana littafin tarihin Sayyidina Ali ibn Abi Talib ne, wanda Professor Muhammad Ali Muhammad Muhammad Sallabi ya rubuta. Professor ne na Islamic jurisprudence daga ainihin garin Tripoli na ƙasar Libya. Yana nan da ran shi. Ya rubuta waɗannan littattafai sun kai su 30 na tarihin Musulunci da kuma biographies, tun daga na Annabi da Abubakarin da Umar da Uthman da na Ali da na Muawiya da Yazid da wasu sarakuna na Musulunci da makamantansu, har zuwa Umar Mukhtar, wanda kake ganin documentary nashi a video. Waɗannan littafan ana kan fassara su yanzu. Na farko dai an gama fassarar tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Turanci, da na Abubakarin da na Umar da na Uthman. Dukansu in kana son su, ka tafi ainihin Da'awa Corner ko Da'awa Bookshop ko Darut Tauhid, gashi can opposite Arewa House. Akwai wasu bayin Allah sun buɗe bookshop, suna kawo waɗannan littattafan with a sound English translation. Idan kai ɗan boko ne musamman, you need to go and buy. Concentrate yourself on them, read them and understand them. You will realize what I acknowledge to you. Duk abin da zan yi bayani ɗin nan yana nan a cikin wannan littafin na tarihin Sayyidina Ali, da ya zo ɓangaren magana Khawarijawa da 'yan Shi'a. Shi ya sa shi ma sai ya ware wannan babin, sai ya buga shi, Fikrul Khawarij wa Shi'a fi Mizani Ahli Sunnati wal Jama'a. Gashi, aƙidoji da ɗabi'u na Khawarij, wato Boko Haram, da kuma ainihin aƙidoji na 'yan Shi'a. Ina son kuma duk wanda yake saurare na ya je ya samu jeren giyar kasusuwa na da ne guda huɗu. Na ɗaya, Demokuraɗiyya, kasusuwa ne guda tara, suna nan akan CD guda ɗaya. Na biyu, In An Ƙi Ji Ba A Ƙi Gani Ba. Na uku, Ƙarshen Alewa Ƙasa. Na huɗu, Karan Bana Maganin Zoman Bana. Waɗannan sidina da kasusuwa dukkansu suna nan akan YouTube, www.youtube.com. In ka tafi search bar sai ka sa Albani Zaria ko Sheikh Albani Zaria akan YouTube, zai ɗauko maka su, zaka gan su cikakku insha Allah, suna nan akan internet. Therefore, you can access them wherever you are on earth. Duk inda kake zaka iya accessing nasu insha Allah ta'ala. Abu na farko da ya haifar wa da duniya wannan ainihin wato musibar shine aljahalu bil ulumi shar'iyya, jahilta ilmomi na shari'ar Musulunci. Waɗannan makarantu da aka kakkafa na gwamnati, waɗanda aka ce wai ana karantar da higher Islam, da waɗanda ake karantar da diploma shari'a, da waɗanda aka ce ana karantar da degree Islamic studies, masters da PhD, hakika halartar su ba shine baka ilimi na addinin Musulunci ba. On the other side, waɗannan alaramomi da ake zuwa wurinsu ana ainihin haddace Ƙur'ani, da waɗannan malaman soro da ake zuwa ana karatun littattafan hadisai da fiqhu da Larabci da na zuhud, gaskiya hakika su ya kamata a ce sun zama sound source of Islamic law, sound source of Islamic knowledge. But unfortunately, they are not. Galibi su waɗannan malamanmu na karatun Ƙur'ani da malamanmu waɗanda suke na makarantun tahfizul Ƙur'an na zamani, da malamanmu waɗanda suke na soro, da galibin malamai waɗanda suke karantarwa tsakanin magariba da isha, galibinsu wato sun komar da karatuttukan, sun juya su tunani irin nasu da al'ada irin tasu.
Ilmomin sun zama ba a bisa tsari ne na riwaya ba. Ka koyi karatun, ka ruwaito fassarar, an ɗora ka, an wayan maka da kai ta hanyar raya maka ulumul ala, ilimi na lughal Arabiya, ka ƙware da shi, da nufin cewa ana koya maka Larabci ne wanda zai taimake ka ka fahimci Alƙur'ani da Sunna. Ilimin hadisi haka, ilimin Alƙur'ani haka. Sai zama kawai babban abin da aka sa gaba aka baiwa muhimmanci shine ƙoƙarin ya za a yi kawai ka iya karatu, ka iya hadda. Amma abin da zai baka ilimi ingantacce wanda za ka fahimci alaƙarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaƙar ilimin da kake da ilimin da Annabi ya zo da shi ya karantar da sahabbai, galibin makarantunmu na hadda Alƙur'ani waɗannan na zamani da waɗancan makarantun allo galibi ba akan haka suke ba. Don haka hatta karatun Ƙur'anin yaya ya zo daga Annabi, wannan ba wanda yake damuwa. A cikin mutum 100 da wahala ka samu ƙwaya biyu. Abin da yake ƙoƙari ya koya maka tajwidi da hadda Ƙur'ani a bisa ƙa'idojin da aka rubuta na tajwidi, ko ƙa'idojin da aka rubuta na tajwidi ya yi daidai da irin yadda Annabi ya karantar da sahabbai. Ba a ƙoƙarin auna maka wannan a wajen karantar da kai hadda. Annabi da sahabbai sun yi hadda Ƙur'ani, ya suka yi? What are their methodologies? Where are their methodologies? Sai aka cire maka methodologies, tsarinsu da tafarkinsu da tunaninsu, sai aka yi presenting maka an innovated abin methodology wanda yake is an absolute failure to the system. Methodology duk da za a cire maka na Annabi a kawo maka wani, cikas ne. Kun ji cikas na farko da aka samu. Makarantunmu waɗanda muke cewa higher Islam, dukansu suna tafiya akan wani syllabus ne wanda aka yi designing nashi tun 1954, an outdated, wretched, useless syllabus da curriculum su ne ake karantarwa. Ka je ka karanta Babs Fafunwa, The History of Education in Nigeria, Professor Babs Fafunwa, ɗaya daga cikin ministocin ilimi na ƙasar, kuma ɗaya daga cikin founding fathers na MSSN, Muslim Student Society, shi ya rubuta wannan littafi, The History of Education in Nigeria. Babs Fafunwa ya kawo yadda ya kamata a tsara higher Islam. Ka je ka duba ka gani, da Turanci ya rubutun, amma haka aka tsara su ba haka aka tsara su ba. Su Bawa Mai Shinkafa dukansu higher Islam suka yi, ba su yi digiri ba. Amma da yake a lokacin akwai ƙoƙarin kwatantawa, sai ka ji Bawa Mai Shinkafa, he speaks or he spoke a very sound Arabic, standard English, but he was just a secondary school leaver. Certificate yake da shi kawai daga kwalejin Arabiya ta Katsina. To suna nan da yawa. A yanzu mutum zai je karanta Arabiya, zai je karanta Islamic studies har to degree level, bai san komai ba. He cannot write in Arabic, he cannot speak in Arabic, babu komai haka, baya fahimta komai. Shi za a ɗauka a sa principal gobe. Wancan ya je ya yi law, wancan ya je ya yi kaza, Islamic law, shi za a zo a sa alkali, shi za a zo a sa commissioner na shari'a, shi ne za a sa shugaban kwamitin shari'a. Sannan idan kuka dubi syllabus ɗinmu na Islamic